Littafin Birnin Gayu, littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11 a halin yanzu. Ya buɗe baki zai magana kenan ya kasa cewa komai, ce, "Dida, ban san ya zan yi in kwatanta miki murna da godiyata ba. Thank you, thank you so much." Ya kalle ta, "Dida, zan faɗa miki wani abu. Za ki yarda da ni? Za ki yarda da gaskiya nake faɗa?" Ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai ko Sabir, kin yarda da ni, Dida?" Murmushi ta ce, "Na yarda da kai. I trust you, Sabir." Littafin Birnin Gayu kenan, littafi na 11 farko, wadda ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa cikin littafi na 11 da yardan Allah domin jin takamamme kuma cikakken labarin littafin Birnin Gayu. Gaskiya babu dai abin da zan ce kam, sai dai kawai in ce labari yayi, amma fa da sauran rikici da badakala yana nan a baya ba kaɗan kaɗan ba. Ku dai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe. Dida, ki yarda da ni, a wurina you are the best. A wurina yanzu rayuwata ita ce Dida, kuma Dida ita ce rayuwata. Dida ita ce farin ciki na, Dida ita ce rayuwar Sabir. Dida ina farin ciki, Sabir ita ce farin ciki na, ita ta saka aka gane Sabir. Dida ita ce identity na Sabir. Life is Dida ana Dida is life. Dan Allah Dida, kar ki rabu da ni. Hawaye ne ya gangaro masa. Please and please Dida, don't ever leave me. Nan take ya tsinci kanshi cikin tsananin ciwon son Dida wadda ya fi ƙarfin zuciyar shi, inda ya dinga ji tamkar ya jawo ta ya haɗiye ta don son da yake mata. Ya dinga ji tamkar ya rungume ta, ya kwantar da ita a jikinsa ko ya kwanta jikinta ya faɗa mata matsalar shi da yake. Yana numfashi sama-sama yana kallon ta, son na ƙara shigar shi. "Dida, ki yi alkawari ba za ki ƙyale ni ba, ki min alkawarin za ki kasance da ni har abada." Ya faɗi haka muryarsa ƙasa-ƙasa mai cike da rauni da kuma shauƙin so. Ras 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 ƙirjinta ke bugawa. Kalamansa sun firgita ta, sun yi mugun ruɗa ta, sun tara mata da hankali, sun sa ta a ruɗani ba kaɗan ba. Shikenan, abin da take gudu ya faru. Sabir santa yake. Zufa ne ya fara keto mata, ta miƙe. "Ba zan bari hakan ya faru ba." Fita ta yi da sauri, ya miƙe ya bi ta. "Dida, please, ki tsaya ki bani amsa, kar ki ƙyale ni." Bata saurare shi ba. Kafin ya ankara ta ɓace masa. Hankalin shi ya tashi, ya ji komai ya tsaya masa. Ba daidai da tafiya za ta yi ta bar shi ba. Duk abin da ke faruwa Ibrahim yana jin su, yana kallon su. Ya riga ya san Sabir ya fara san Dida tun ba yau ba. Ya rasa ya zai, hankalin shi ya tashi da abin da ya faru yanzu. Menene, me tafiyar Dida ke nufi? Me a kwakwalwarta? Menene a zuciyarta? Me a tunaninta? Me yasa za ta yi haka? Me yasa? Me yasa? Shin ta ya zai yi control ɗin Sabir da wannan matsalar da ta kunno kai? Ya Allah, ya Allah. Ya faɗi haka cikin damuwa. Wayar Didi ya gani, bai ɗauka ba, mai ɗauka ba har ta katse. Ya yi saurin katse wayar ɗin kawai tare da tunanin neman mafita. Hankalin Didi ya ƙara tashi ganin Ibrahim bai ɗauki wayar ta ba. Ta tsinke sosai. "Please, ka ɗauki wayata, ina son magana da kai." Cikin damuwa ta sake bugawa, sai kawai ta zo wayar a kashe baki ɗaya. Ta ruɗe. Gida ta wuce kai tsaye, ta ce wa Inna, Zan je gidan ta bawa, kar ki faɗa wa Sabir inda nake." Dida tafiya kawai ta yi. Inna tana tambayan ta cikin yanayin damuwa. "Zan faɗa miki ko ma menene idan na dawo. Yanzu bana son Sabir ya same ni a nan." Bata jira me za ta ce ba, kawai ta yi saurin ficewa daga gida, ta bar Inna a tsaye cike da damuwa. Dida na tare tasi ta nufi asibiti. Haka zalika bata fasa kiran wayan Ibrahim ba. Asibitin ɗin ma da ta je aka ce mata baya nan. Ta yi jiran shi na tsawon lokaci bai zo ba. Wata nurse ne ta faɗa mata cewa yau fa Ibrahim ba zai dawo ba sai gobe. Hawaye ne ya zubo mata cike da damuwa. "Ina zan same ka Ibrahim? Ya zama dole ka san me ke faruwa. Ka san ba san Sabir nake ba, ban taɓa san Sabir ba, kai nake so Ibrahim. Tun farkon haɗuwata da kai ban san lokacin da zuciyata ta kamu da san ka ba. Duk abin da na yi wa Sabir na yi shi ne saboda kai. Na jure duk wahalhalu da kunci da komai nashi saboda kai. Sabir ya yaron ƙwarai ne, bana son ɓata masa ko in cutar da shi. Bana son Sabir Ibrahim, kai nake so." Hawaye take yi wadda ke zuba daga idanunta. "Ina kake Ibrahim?" Ta miƙe cikin ɓacin rai ta bar asibitin nan, ta tare tasi ta nufi gidan ta bawa. Ibrahim kuwa sai da ya tabbatar Dida ta bar asibitin ya fito daga ofishinsa, ya yi wa nurse ɗin nan bayani da cewa Dida ta tafi.
Shi ya mata bayani cewa ta yau da bayani ba zai dawo ba sai gobe. Hankalin shi a tashe ya juya koma ofis, ya kulle kansa, ya ba da umarnin cewa duk wanda ya zo kawai a ce baya nan. A ofis ɗin nan yake nan yana dogon tunani inda yake neman mafita. Ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi mara daɗi, kwakwalwarsa ne ta tsaya masa, ya rasa ta ina zai fara tunkarar matsalar nan. A mota ma Dida sai kiran layin Ibrahim take, amma a kashe wayar take. Ga wayan Sabir na ta shigowa ta kasa ɗagawa. Ba ta da abin da za ta faɗa masa, ita ma ta kashe wayar ta kawai ta fashe da kuka. Daga haka ta isa gidan ta bawa. Ganin yanayin da take ciki ne sa ta bawa bata matsa mata ta tambaya ba. A can birnin Gayu ko Sabir ya haukace musu da neman Dida, inda ya je gun inna ya rikice mata. Kallonsa kawai take, ta rasa ma me za ta ce masa, tana mamaki tana kuma godewa Allah akwai namijin da zai nuna wa Dida irin wannan so haka. Lallai wani hanin ga Allah baiwa ne, wani jinkirin ma alkhairi ne. A yanda ta ga Sabir tamkar wadda aka ce ya rasa komai nasa a duniya, har ɓangaren mom sai da ya je neman Dida. Daga ƙarshe ya fita da kafarsa yana zagaye unguwar yana neman ta, bai ganta ba. Gumi yake ta ko ta ina, yana cikin yanayin da ya kasa misaltuwa, yana ƙoƙarin yana roƙonta. Tausayinsa kawai ta ji sosai, ta ce, "Sabir, kwantar da hankalinka, Dida tana nan lafiya. In nake masa bayani ta je gidan gwaggonta ne, ba ta da lafiya, za ta kwana da ita, gobe ta dawo." "In na zan je, ina ne gidan dan Allah?" "Sabir, dare yayi, gobe Dida za ta dawo in Allah ya kai mu." "Inna, Dida fushi take da ni." "Sabir, ta faɗa mini in faɗa maka za ta kula da gwaggonta, shi yasa ba ta ɗauki wayarka ba. Ka kwanta ka huta, idan ta dawo ta ganka cikin damuwa ba za ta ji daɗi ba." Da ƙyar inna ta lallashe shi ya koma ya kwanta, ko ruwa ya kasa sha balle abinci. Haka zalika kayan jikin sama da shi ya kwana yana tunanin Dida, haɗuwarsu da rayuwar da suka yi a tare. Wani lokaci ya yi dariya, wani lokaci hawaye ya zubo mishi, a haka har bacci ya ɗauke shi. Wannan dare ya fi kowane dare wahala da ƙunci a wurin Dida da Ibrahim da Sabir, yayin da ni kuma wannan dare na yi shi cikin jin daɗi da bacci na, hankali na a kwance.
Ta wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe na labarin namu ko, tun da sassafe Ibrahim ya bar asibiti ya dawo gida, ya wanka ya shirya. Nan ne yake ya shige ɗaya ɗakin inda ya ga Sabir yana nan a kwance, rabin jikinsa a kan gado, rabin jikinsa a ƙasa. Daga gani yarin yanayin nan nasa ya san shi ma ya fuskanci daren jiya da wahala kamar nashi. Ya tausaya masa ba kaɗan ba, saboda Sabir da ya ba shi da juriya kwata-kwata akan wahala ko kunci. Duk girma ko ƙanƙantar abu bai wuce ya masa kuka ba. Ya matsa dab da shi yana shafa kansa yana kallon yadda ya hargitse dare ɗaya. "Sabir, ya zama dole fa ka jure rayuwa, ka fuskanci ƙalubalen rayuwa a koyaya ta zo maka. Rayuwa ba yadda aka ɗauke ta take zuwa ba. Life is full of complication and talent." Nan ya miƙe ya haɗa masa breakfast ya bashi, bai so katse masa baccinsa ba sai da ya san sarai bai yi sallah ba, sannan gashi ƙarfe 10 ta wuce. Haka kawai cikin nutsuwa ya tashe shi, inda ya buɗe ido a hankali ya tashi da sauri. Daga ganin yadda ya tashi nan kasan baccin da ya sace shi na dole ne. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya shiru ya nufi toilet. Ibrahim bai ce masa komai ba, inda ya daɗe yana kallon shi. Ya fito haɗe da wanka da alwala ya sallah. Sabir zai fita, Ibrahim ya kira shi, ya juyo. Ibrahim ya masa wani kallo, ya matsa gare shi, ya ce, ya dafa shi ya ce, "Kai haƙuri, na san kana fushi da ni ne. Jiya ka kira wayata ban ɗauka ba, daga ƙarshe kuma na kashe. Sabir, ina da abin yi a asibiti ne." "Babu komai," ya faɗi haka kansa a sunkuye. "Ga tea na kawo maka." "Na gode." Ya karɓa ya sha kamar baya so. Ibrahim ya kalle shi ya ce, "Yau ina Sabir ɗina ya tafi?" Babu magana, babu murmushi mai kyau. Me ya faru? Kawai ya faɗa jikinsa ya fashe da kuka. "Me yasa na kasa jure rashin ta, Uncle Ibrahim? Me yasa? Me ta ɗauki kanta da za ta tafi ta bar ni? Waye ya bata damar ta ɓata mini rai? Waye ya bata damar ta yi min haka? Waye bata damar ta wargaza min da raina?" Ibrahim ya tausaya masa, ya daure kawai ya kawar da maganar ta hanyar yi masa dariya tare da cewar, "Kar ka damu, kwantar da hankalinka, ya isa. Sha tea ɗinka, zan kai ka inda za ka manta da damuwarka." Ya yi murmushi ya miƙe tsaye da sauri. "Da gaske, Uncle Ibrahim? To na ƙoshi, mu tafi kawai. I really need to be happy." Nan ya juya suka fita, idanunsa na kan side ɗin su da ko zai ganta, amma ina, nan take kau da kai. Ibrahim na lura da shi. Sabir ya kalle shi ce, "Ina za mu je ne?" "Kai dai ka jira za ka gani." Wayar Dida ne shigo wayar Ibrahim ya katse ya saka wayar a silent. Ta yi ta kiran shi, ranta na ɓace, in yayi dubu ya ɓace, ta rasa mai ke mata daɗi, ta fashe da kuka.
Ta kwanta a wurin, alamar ba za ta je aiki ba kuma ba za ta koma birnin gayu ba. Haka Sabir ya yi ta ƙoƙarin kauda tunaninta daga zuciyar shi, amma ya kasa. Ya ɗauki waya ya ta ƙoƙarin kiranta kamar jiya, ba ta ɗauka. Ya ja dogon tsaki ya jifa da wayan ya kwanta akan kujerar mota. Haka tunaninta ya yi ta damun shi, kowane motsi da zai yi ita yake ji, ita yake gani. Ibrahim na kallonsa bai ce masa komai ba. Can ya san ba shi da maganin matsalarsa a yanzu. Tsaki ya ja kawai ya naushi gaban mota. Jiya kamar ya fashe da kuka. Ibrahim ya ce, "Ya haƙuri, mun iso, kar ka fi samun mota." Lokacin da ya buɗe idanunsa ya gansu a airport, wani ƙara ya saka tare da kallon Ibrahim. "Sister ta iso." Ibrahim ya yi dariya ce, "Na faɗa maka, you will be happy." "Wayyo Allah, sister." Tun Ibrahim bai gama faka motar ba ya buɗe motar ya fita da sauri ya nufi inda zai same ta. Ibrahim yana fakin mota, kulle ya fito biyo shi, ya riƙe shi ta baya tare da cewar, "Malam, ai ba su sauka ba tukunna, da ɗan saura, mu jira su kaɗan." Haka Sabir ya dinga kaiwa da komowa a cikin airport ɗin nan yana dubawa, amma tunanin Dida na nan ya hana zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi sakat. Tun da jirgi ya sauka Sabir ke raba ido inda zai hango ta. Cikin tsananin murna ya nufo ta tare da ihun murna ya kira sunanta, "Sister, oyoyo." Dariya take ita ma tana tsananin murna ganin su, inda ta yi dariya, "Sabir, ba za ka taɓa canzawa ba duk da ka girma. Sister, mu je mota, za mu yi magana a can." Hannunta kawai ya ja suka bar Ibrahim da clearing na kayansu, sannan shi ma gama komai. Ko ba komai yadda ya ga Sabir ya ɗan sake. A baya suka zauna tare, Ibrahim na tukawa ce, "Yau dai na zama direba." Suka yi dariya. Sabir ne ya kwanta a cinyar Farida. "Sister, na yi missing ɗinki sosai, gashi yanzu kin dawo gare ni lokacin da nake buƙatar ki. Sister, za ki taimaka min ko?" Bata ankara ba kawai ta ga hawaye daga idanun shi, ta ɗago shi hankali a tashi. "Sabir, menene haka?" Bai iya ce mata komai ba sai kuka da ya fashe da shi. Nan suka haɗa ido da Ibrahim, ya yi mata magana alamun ta ƙyale shi, kar ta ce za ta tambaye shi komai. Sai da ya kukan shi yadda yake so, ta yi ta lallashin shi kamar ƙaramin yaro har suka isa gida. Daddy ya fito da kansa da yar ya tari yarsa Farida tare da Momi da sauran yan uwa, inda suka haɗu. Sun jima sun kasance tare har ma da Ibrahim da sauran family wadda suka zauna kafin a irin wannan zama. An jima sun sha hira sosai, har hiran business da na asibiti da na sauran harkokinsu. Sabir yana nan manne a jikin Farida gudun kar ya zauna shi kaɗai tunanin Dida da ya dame shi. Har da asar lis suka kai sannan suka watse, kowa ya kama gaban shi. Lokacin da Ibrahim ne ya samu damar kiran Dida kenan. Tana cikin fushi da shi, amma tana matuƙar son magana da shi don maganar Sabir ɗin nan na damunta sosai da sosai. "Ibrahim, ina son magana da kai," ta faɗi haka cikin damuwa lokacin da ta ɗaga waya. "Me yasa, me yasa kake mini haka? Ka ƙi ka ɗauki wayata kuma ka ƙi ka kira ni. Me na maka, Ibrahim?" "I'm sorry Dida, duk abin da ya faru. Ina da abubuwa da yawa ne, amma yanzu ina birnin gayu. Ki zo ɓangare na, za mu yi maganan da duk kike so. Gani nan zuwa," ta faɗi haka cikin zumuɗi da murnanta. A cikin mintuna kaɗan ta shirya ta fito domin ta tafi. Allah Allah take ta ga ta isa birnin gayu. Sabir ya kasa jurewa ya tashi ya nufi ɓangaren su Dida, amma nan bata dawo ba. Inna ranta ya mugun ɓace ita ma saboda me yasa Dida take gudun Sabir wannan karon. Ta rasa ma me za ta ce masa. Da kanshi ya fahimci matsalar ta, ya fito ya nemi wuri ya zauna. Inna ba jama'a. Ya zauna ya haɗa kai da gwiwa, duniya ta masa zafi, ya rasa me ke masa daɗi. Zuciyarsa ne ta dinga masa ƙuna da zafi. A wannan hali Farida ta zo ta sami Sabir inda ya ɗago ta kalle shi, "Me matsalar ka?" Ya girgiza kai, "Babu komai." Ta ja hannun shi, "Tashi mu je mu yi magana." Suka wuce ɗaya ɓangaren ɗin, har ɗaki suka shiga ɗakin Ibrahim yana nan yana jin su. "To faɗa mini me damuwarka?" Hawaye ya gangaro masa ya ce, "Sister, Dida, Dida, na yi ƙoƙari na cire ta amma na kasa. Dida." Farida ta maimaita sunan, ta yi murmushi ta kalle shi ta ce, "Kyakkyawa ce?" "Ba kyakkyawa ba ce," ya bata amsa. "Mai kuɗi ce?" "Ba mai kuɗi ba ce," ya bata amsa. Ta yi masa kallon mamaki ta ce, "To amma dai ta haɗu iya haɗuwa kuma ta ajin ƙarshe ko?" Ya ɓata fuska ya ce, "No sister, amma duk da hakan I like her sister. Ita ce rayuwata, ita ce duk abin da nake so. Ba ta da abubuwan da duk kika irga, just that she is cute and sweet. Kuma ni ba na son wani rich and wani class and wani waye waye. Dida, ita kaɗai nake so sister. Dan Allah ki taimaka min, tun jiya ban ganta ba, tun jiya sister."
Duk da na jima ban ganki ba, ina son ganin ki, amma kuma kika zo na kasa murna, na kasa samun nutsuwa in zauna da ke yadda ya kamata. Ƙwaƙwalwata is full of her. Shiru tai tana kallon yadda Sabir yake mata magana cikin soyayya, ga baki ɗaya ya canza mata kamar ba Sabir ɗin da ta sani ba. Dida ta faɗi suna a ranta, ta mai da kallonta ga Ibrahim, ta lura shi ma yana cikin damuwa da matsala. Ta sake kallon Sabir. Dida ita ce damuwar Sabir. To Ibrahim fa? Sister, ya katse mata tunanin da take. Sister, zaki bani Dida? Ta yi murmushi. Sabir, Dida mutum ce ba kaya ba, ita take da ikon bawa kanta wadda ta ga dama. Sister, ni dai ki bani ita. To idan ta ce ba ta son ka fa? Ban sani ba sister, ni dai kawai na san ina son ta, kuma ita ce duniyata, kuma na ce mata kar ta bar ni. Idonsa ya kaɗa ya ja ce, amma sister, kin ga sai da ta tafi ta bar ni, kuma ban sake ganin ta ba har yanzu. Sister, kin san Dida? Dida is the best friend ɗina, tana kula da ni da kayana da side ɗina da komai da abinci na. Sister, har karatu tana koya min, tare muke karatu a wurin malam. Sister, ko a office ita take kula da ayyukana, take kula da ni. She take care of my everything. Sister, dole zan so Dida a rayuwata, dole zan so ta domin a bar so ce. Sister, kullum ina cikin farin ciki, ba ni da matsala. She made my world beautiful. A halin yanzu kuma ta gudu ta bar ni. Sister, ya zan yi? Za ta dawo Sabir, kar ka damu, zan je in ga inda Dida take, zan faɗa mata irin yawan son da ƙanina yake mata. Sabir ɗina ne, zan iya yi maka komai in dai akan Dida ne da kake so. Na gode sister, ya faɗi haka cikin murna. Ta yi masa wani irin murmushi. Kwanta ka huta, kana buƙatar hutu, ka gaji da yawa. Nan ta dinga lallaɓa shi har ya ta kwantar masa da hankali, bacci ya ɗauke shi. Inda ta fito daga ɗakin ta samu Ibrahim a falo yana waya. Dida yake faɗa wa inda yake ta zo ta same shi. Ibrahim, ta kira sunan shi, ya juyo da sauri ya nufo ta tare da ba ta kyakkyawar runguma, ba tare da ya ce mata komai ba. Rungumar shi kawai ta yi sosai ita ma na tsawon lokaci, sannan ya ce, yayata, na yi missing ɗinki sosai. Ta ƙara rungumar shi tamkar ba za ta sake shi ba. Na yi missing ɗin mijina sosai ne ma, sannan kuma na yi missing ɗin ƙanina sosai. Ya yi murmushi ya ce, na yi missing ɗinki yayata kuma matata. Biki san rayuwar kewa da kaɗaicin da na yi ba ne ba tare da ke ba. Biki san yadda rayuwa ta mini wahala da ƙunci ba a kwanakin nan. Rashin ki a kusa da ni ya yi matuƙar wahalar da ni. Tun da kika zo nake son keɓewa da ke, in je ki a jikina, amma jama'a sun hana haka. Yanzu na samu dama. Dan gidan sista ya yi bacci. Murmushi ta yi ta ce, yanzu dai ga ni nan kwance jikin mijina kuma ƙanina. Faɗa mini matsalarka, ina tare da kai, babu sauran kewa. Yanzu dai abu ɗaya da zan faɗa miki shine ina son ki yayata. Daga ke ba wata. Zuciyar Ibrahim ta Farida ce har abada. Kafin ta ce wani abu suka ji ƙaran buɗe ƙofa, a tare suka juya don ganin wane ne. Dida ce a tsaye a wurin, ta zaro baki, ta zaro ido, baki buɗe, jiki na rawa. Wayar hannunta ce ya faɗi, gumi ya dinga tsiyayo mata. Numfashinta ta ji yana son ɗaukewa. Dama Ibrahim na da aure, kuma dama Farida yayarsa ce, kuma ita ce matarsa. Wayyo Allah, wani irin son shi da tsananin kishin Farida ne ya taso lulluɓe ta lokaci guda. Ta jo ne abu ya tokare mata zuciya, idan ta yayi kaɗa yayi ja. Dida, Ibrahim ya kira sunanta, ki shigo. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta shigo falon. Ya murmushi ya ce, kin je ni shiru ko? Ina busy, ga zuwan yayata kuma ya sa mun kasa haɗuwa. Wannan ita ce yayata Farida kuma matata, arbin rayuwata, sista ɗin Sabir wadda yake ji da ita. Da ƙyar ya iya ta iya buɗan baki, bakinta na rawa ta ce, ina yini? Lafiya lau Dida, ta faɗi haka tana dariya. Jan hannunta ta yi tare da cewar, zo ki zauna na kalle ki da kyau Didan Sabir. Nan ta juyar da kai tana ƙoƙarin haɗiye kukan da ya zo mata. Farida ta ce, Sabir bai san kyau ba. Da na tambaye shi kyakkyawa ce, ya ce a'a. Ban san ya kike ba. Dida, na ji labarin ki a wurin Sabir da Ibrahim. Na yi godiya a gare ki sosai da kika kula da Ibrahim da Sabir duka. Na ji labari a ofis ma ke ce sakatariyarsa, kina taimaka masa sosai. Maganar gaskiya, Sabir na matuƙar buƙatar ki. Just imagine, likita
Da zama businessman. Kin ga ko hanya ba su haɗa ba, saboda tsoron asibiti da Sabir yake ne ya dage a kamfani. Thanks to you. Dida sun koyar da kai, hankalinta ma ya gushe, ba ta ma jin me take faɗa sai da ta taɓa ta. Ta miƙe, "Zan je wurin inna, tana nema na." Bata saurari me za ta ce ba, ta fita waje kawai ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Ibrahim ko ji yayi tamkar ya bi ta, yana binta da kallo. Farida ta lura da halin da ya shiga, bata ce masa komai ba. Lokacin Sabir ya fito ce, "Uncle Ibrahim, na ji muryar Dida yanzu nan." Dida, "Sister, ina take dan Allah? Ta zo yanzu ko?" "Eh, yanzu ta fita." Ai ko take fice da gudu yana juye-juye ko zai ganta. Haka falon din yayi tsit. Ibrahim hankalinsa yana kan Farida inda ya murmushe ce, "Ina zuwa." Ta ce, "To bara ne ma in shiga ciki, na yi shirin sallar magariba." Dida ko tana fita ko ta rufe, ta nufi can wani lungu inda babu jama'a, ta durƙusa a wurin ta kukanta mai isanta na bakin ciki da tsirai da kuma kuntatawa da ta shiga na son Ibrahim da take. Ashe ina da wani burinta, mafarkinta, tunaninta duk ya ƙare akan Ibrahim matsayin abokin rayuwarta, mutumin da bai taɓa santa ba, mutumin da bai ma san tana yi ba, yana da matarsa ashe da yake matuƙar so a rayuwar shi. Ba ta da waje ma a zuciyar shi. Wayyo Allah na, ya zan yi in cire Ibrahim a raina da zuciyata? Dida, me yasa ma kike kuka ne haka? Dama ina so na zo na same ki ne. Dida, me ya same ki? Me ya same ki? Ki shiru don Allah, me yake damun ki? Sabir ne yake magana amma ina ba ta ji. Ya durƙusa kamar zai mata kuka. Ganinta a wannan yanayi ne kawai ɗaga masa hankali fiye da wadda yake ciki. Dida, menene? Nan ya kai hannu ya share mata hawaye, ta buge masa hannu, "Ka ƙyale ni, ba na so." Ta faɗi haka cikin muryar kuka. Kuka fa kike kuka? Shi ɗin ma yake sanyi kamar yadda take. "Sorry." Ya faɗi haka cikin sanyin murya. "Yi haƙuri, ba zan sake hana ki ba. Ki kukan ki da ƙarfi tunda kina so, ba zan hana ki ba." Nan kuwa ta ƙara fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki tare da takaici. Ya isa gabanta yana kallon ta, ya rasa me zai mata, kawai shi ma sai ya kama kuka tare da taya ta. Haushinsa ne ya kama ta, ta tashi za ta tafi, sha gabanta. "Dida, ni na yi miki laifi? Na miki laifi, na saka ki kuka, ki haƙuri Dida, I like you." Kukanta kawai ta ƙara, kukan na ɗaga mishi hankali, babu yadda zai. "Sabir, ka ƙyale ni, ina da damuwa ne, baka san me ke damuna ba." "Me ke damun ki, Dida?" Nan ya kawai ji wani irin yanayi. Na yi rashi ne, na yi rashin wanda nake so, na yi rashi ne, na yi rashin wanda nake so a rayuwa. Ban taɓa tunanin hakan ba, ban taɓa gane na yi kuskure ba sai a yanzu. Ashe yana da mata. Yau ne na fahimci kuma na tabbatar ba ni da fili a zuciyarsa da rayuwarsa. Don haka na yanke wa kaina na yi wannan kuka na halin da tsinci kaina. Sabir ya ƙara rikicewa, ya kalle ta a ruɗe, hankalinsa a tashe ce, "Amma dai da aina ainihi ina son ki, na faɗa miki ke ce rayuwata. Dida, aure nake so mu yi, na riga na faɗa wa sister. Dida, ina." Sabir, bana son ka, ta katse shi. "Sabir, ka fahimci me nake nufi mana, ka fahimci me nake faɗa. Na rasa wadda nake so, hakan ba zai sa na auri wadda bana so ba. Sabir, na faɗa maka ban taɓa son ka ba a rayuwa, na faɗa maka a baya, kuma a halin yanzu ma na ƙara maimaita maka, Ibrahim nake so, Ibrahim nake so Sabir, ba kai ba. Dida, karki mini haka. Dida, menene yasa baki so na? Me yasa baki son halina ya canza? Me baki so a halina in canza?" "Sabir, babu komai. You are change, you are change person. Shi yasa na faɗa maka gaskiya, bana so na yaudare ka ne. I respect you, ina ganin girman ka da mutuncinka, amma bana son ka, don haka ka ƙyale ni please. Ina mai roƙonka da ka rabu da ni, bana son ka." Dida na gama faɗan haka ta wuce za ta tafi, suka yi karo da Ibrahim, yayin da Sabir ɗin ma ya kasa ko da motsi daga inda yake. Maganganun nan ne sun tayar masa da hankali, haka ya dinga jin santa yana ƙaruwa a cikin jikinsa. Ibrahim ya tare ta, "Me haka Dida? Wannan wani irin magana ne na ji kina faɗa wa Sabir? Ta ya za a yi maki tunanin haka? Ta ya ma za a yi tunani? Kin san tsakaninmu mutunci ne kawai. Likita ne da marasa lafiya, tsakanina da ke sai mutunci." "Kwarai kuwa," ta amsa masa cikin takaici, "na san da haka. Ta ya ma za a yi na yi tunanin hakan a tsakaninmu ko? Saboda ni ba ni da zuciyar son namiji ko kuma menene? Saboda kai ba haka ba, ko ni ba mutum bace mai rai. Lokacin da nake tare da kai nake duk abubuwan da nake, me yasa baka tambaye ni me yasa nake yin su ba? Lokacin da na jure duk wahala da kunci saboda kai, me yasa baka tambaye ni ba? Duk da baka tambaya ba, duk abubuwan da na yi a kanka baka tambaya ba, baka yi komai ba, sai a yanzu ne da na ce ina son ka zaka ce min saboda me?
Ni zan tambaye ka, me yasa ka mini haka? Me yasa duk tsawon lokacin da muka yi da kai baka taɓa faɗa mini cewar kana da aure ba? Me yasa baka taɓa faɗa min kana da mata ba? Ka shirya yaudara ta ne? Baka taɓa faɗa mini yayar Sabir matarka ba ce. Me ya kawo hakan? Saboda me? Me yasa baka fahimtar da ni ba? Ka bari na zolaye kaina, na yaudari kaina, na ha'inci na kaina. Me yasa za ka yi mini haka? Na zata za ka so ni, na rasa wa zuciyata son ka. Me yasa kake so in yi hakan ɗin, Ibrahim? Ta fashe da kuka. Ya tausaya mata matuƙa sosai, ya daure ta maza ya ɓata rai tare da cewar ni ban taɓa kallon ki a haka ba ko kuma ɗaukar ki a haka ba. Don haka ke saurin cire ni daga cikin ranki. Ya ja hannun Sabir, zo mu tafi Sabir. Kuka kawai yake yi inda ya faɗa jikinsa. Uncle Ibrahim, me yasa? Me yasa ba ta so na sai kai? Me yasa Uncle Ibrahim? Ina matuƙar son Dida. Na ji Sabir kana son ta, ka zo mu je. Yanzu Dida tana cikin fushi, idan ta huce za mu dawo mu yi magana a nitse. Ba sauraron magana, babu sauran magana tsakanin mu. Ta faɗi haka cikin tsiwa, kamar yadda ka ce in cire ka daga zuciyata, to ka tabbata ka faɗa wa ƙaninka ya saurin cire ni daga zuciyarsa. Tunda na rasa Ibrahim ba zan taɓa auren wani ba, haka zalika ba zan taɓa son wani ba. Zan rayu har abada a haka, dama can a haka nake rayuwa. Zan koma inda na fito in ci gaba da rayuwata. Jin hakan ne juyo kalle ta ce, idan zaki iya tunawa, dama ba ni na kawo ki birnin gayu ba aiko? To don haka kaddara ce ta haɗa mu a gidan nan, don haka ki yi wa kanki adalci. Irin sallah ne katse musu maganar su tare da jan hannun Sabir suka wuce. Mu je masallaci. Bai masa musu bai bi shi. Ya juyo yana kallon Dida da take tsaye tana zub da hawaye, idanunta na zuba. Ji ya zuciyar shi kamar wuta. Sabir ne ya dinga jin sabon santa mai ƙarfi yana shigar shi. Haka ya ja toni, haka ya dinga ji tana masa wani mayataccen kallon so har suka ɓace. Masallaci suka wuce kai tsaye suka bi jami'i, yayin da Dida ta koma cikin tsananin fushi da kunci da ɓacin rai. Bayan idar da sallah ne ta kife akan gado inda ta yi sallah tana kuka tare da addu'o'i na neman sauƙi daga wurin Allah mai kowa mai komai. Inna ne ta zo ta rungume ta tana bata baki da lallashi. Ta riga ta fahimci matsalarta da abin da ke faruwa a gidan. Bayan Isha Ibrahim suka koma ciki tare da Sabir inda yana riƙe da hannunsa. Farida tana musu murmushi da dariya ta ce, kun shigo kenan. Yau dai na gama girki da hannuna, sai mu haɗu mu ci kamar yadda muka saba. Ganin yadda Sabir yake ne yasa ta fahimci abin da ke faruwa, sai da bata ce musu komai ba, sai matsowa kusa da shi ta ja hannun shi tare da zamar da shi kan kujera ta ce masa, to ga abinci, sista ta maka girki yau, bata buƙatar ka ci wani girki. Bara in je in kira Daɗi, yau tare za mu ci abinci har ma da Momi. Nan ta fita ta bar su. Ibrahim ya sa masa ido, ya rasa ta inda zai bullo masa, har gara ma ya yi kuka kawai akan ya yi magana akan wannan shirin nasa. Allah kaɗai ya san guguwar da take cikin zuciyarsa. Ya zira masa ido ya ce, Sabir, ni ba ni da abin da zan iya yi maka a yanzu. Abin da kawai za ka yi wa kanka shine ka yi haƙuri. Shigowar Daɗi da Momi ne ya katse masa tunani. Wurin nan ya tsaya ya yi tsit, kowa na cin abinci. Daɗi ne ya yi dariya yana yaba girkin Farida. Ƙaran cokali ne da haɗuwar plate da yake tashi. Sabir a hankali hankalinsu suka mayar gare shi. Abincin yake ci da sauri yana kokuwa da cokali da plate, yana ci da sauri tamkar wani zai ƙwace masa abincin. Cikin yanayin damuwa yake. Bai ankara ba har abincin ya ƙare, sai cokali kawai da ya kai baki ya ji babu komai. Ya miƙe da sauri ya buɗe kular abincin yana zuba, yana ci gaba da ci babu sassauci. Nan suka zuba masa ido, kallonsa suke tare da ikon Allah. Wannan ya kalli wannan. Farida ne ta yi ƙarfin hali ta taso ta tura mai ruwa a kofi. Karɓa ya sha da sauri, duk ya juye shi a jikinsa. Ya yi wurgi da kofin yana numfashi da ƙarfi tamkar wadda ya gudun tsere. Farida ne ta zo tana shafa kanshi tare da cewa, relax Sabir, relax, easy. Ka ɗauki abin a hankali, ka kwantar da hankalinka. Take kwantar da kansa jikinta ya rinka zub da hawaye. Sister, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi sister? Ina matuƙar son fita daga halin da na shiga a yanzu. Bana son zama a wannan hali sister. Ƙirjina da zuciyata suna mini zafi. Ki taimake ni. Ki yi haƙuri, ki taimake ni sister, ki taimake ni, ki taimake ni. Take Daɗi ya miƙe hankalinsa a tashi saboda lafiyar Sabir. Ya ce, lafiyanka Sabir, lafiyanka ƙalau ko me ke faruwa, me ke damunka, me kake so a rayuwa? Ya miƙe da sauri ya nufi gun mahaifinsa ya faɗa jikinsa yana masa kuka. Daɗi, Daɗi, Dida nake so, Dida nake so, Daɗi, Dida nake so a rayuwata. Daɗi, ka bani Dida, ita nake so.
Ina son ta, Daddy, ina son ta, ina son zama tare da ita. I like her, Daddy, ina son aurenta. Daddy, ka taimaka ka aura mini Dida, ita nake so. Baban shi ya ƙara rungumar shi a sosai sosai a jikinsa, zuciyarsa na masa zafi ganin ɗansa cikin yanayin da bai taɓa ganinsa ba. Momi ta miƙe cikin mamaki ta ce, "Sabir, Dida kake so?" Ya girgiza mata kai. "Ƙwarai ko Momi, Dida nake so, ita nake so, amma ita ba ta so na." "What?" Daddy ya magana cikin tsawa da zafin zuciya da ɓacin rai. "Ita ba ta son ka, waye ita?" Sabir ya kalli Daddy. "Daddy, ka yi haƙuri, kar ka mata tsawa. Idan ka mata tsawa za ta gudu ta bar ni. Ni ma yawan faɗa da tsawa da nake mata ne sa ba ta so na. Zan je na roƙi gafaranta. Zan kuma roƙi Allah ya huci zuciyarta ya sa ta so ni." Da gudu ya tashi ya bar falon, suka zura masa ido. Alwala ya je ya ɗauro, ya fara sallah cikin nutsuwa tare da ƙasƙantar da kai. Ya yi rakawoyi, a cikin sujjadansa na ƙarshe ne ya dinga kuka yana roƙon Allah, yana kai kukansa gare sa, yana roƙonsa da ya bashi Dida. Dukansu sun yi matuƙar mamaki, sun yi sororo suna kallonsa kamar TV, da alama ya rasa ma ya zai yi da ransa ne kawai ya tsinci kansa a cikin wannan irin yanayi da bai taɓa tsammanin zai shiga ba. Dr. Suleiman ransa ya mummunan ɓaci, hankalin shi ya tashi, bai taɓa ganin ɗansa a kwatankwacin wannan yanayi ba. Momi ita da kanta sai da ta tausaya masa. Ibrahim da Dr. Suleiman duk sun tausaya masa, barin ma Farida da take hawaye. Dr. Suleiman ya kira Ibrahim cikin muryar babbar murya ce, "Ina Didan take? Ina son ganin ta yanzu." Ibrahim zuciyar shi ta harba, me Daddy zai yi wa Dida? "Daddy, bara in kira ta. A nan gidan take, ba sai ka kira ta ba, zan je da kaina duk inda take." Tare suka miƙe suka tafi ɓangaren su Didat. To alhamdulillah, duka duka anan zan huta cikin littafi na 11, sai amin haƙuri da uzuri. Garzaya littafi na 12 tare suke domin jin me Daddy zai yi, ya za ta kasance. Amsar na cikin littafi na gaba, tare suke. Huta lafiya.